Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 54. Suna tsaye a gurin Alhaji ya shigo da mota. Da tafiya za ta yi, amma ganin Alhaji sai ta tsaya ta ƙarasa ta gaida shi. Da fara'a shi ya fito, sai dai yana ganin Ummul Kairi ya ɗaure fuska. Hajiya ta lura da shi, a ranta ta ce, Allah ya sa kada yi wa yarinyar nan wani abu. Sanda ya ƙarasa gurin ta ce, "Daddy, ina yi ne?" Ke, kada ki ƙara kira na da daddy, kuma me ya kawo ki gidana? Ai tunda shi yayi fushi ya daina zuwa, bai kamata ke ya baki ki zo ba. Sannan Hajiya ta tare shi, "Haba Alhaji, wannan ba girman ka ba ne. Ita wannan ina ruwanta da rigimar ku? Bata san komai akai ba, amma kana so ka sanar da ita. Wannan bai dace ba gaskiya. Kuma Ummul Khairu dole ta zo gidan nan tunda ina cikin sa. Ba don kowa ta zo ba sai dan ni. Amina, kin koyi rashin kunya ko? Ina magana kina maida mun ko? Ke Ummul Khairu, wuce ki tafiyar ki." Abin da ya bawa Alhaji mamaki, yanda yarinya ta saki ta buɗe motar ta shiga ta zauna, ta rufe, sannan ta sauke glass ɗinta tana duban Hajiyan. "Na tafi. Ki gaida gida, sai mun yi waya." Ta ja mota ta nufi ƙofar gate. Alhaji ya bi ta da kallo cike da mamakin ina ta samu mota. A saninsa dai Ahmad bai da kuɗin siyan mota. Shi ma duka duka yaushe ya yi motar, balle a ce zai siya mata. Bai san cewa Ahmad ya wuce duk inda yake zato ba. A nan Hajiya ta wuce ciki, ta bashi cike da mamaki. Tana tafa tana tunanin abin da Baba Karami ya yi mata. Shin me ta yi masa? A saninta ba ta da matsala da shi. Amma daga furucin Hajiya ta fahimci sun samu saɓani ne da Ahmad, da yake sanda aka samu saɓanin bata nan. To koma dai menene, bai dace a nuna mata ba, don ita uba ta ɗauke shi saboda ya mata halacci a zamanta a gidansa, don duk abin da ya wa ‘ya'yansa sai ya yi mata, amma yana nema ya zubar da ƙimarsa a idanta. Sanda Ahmad ya dawo har ta kwanta, ya yi wanka ya saka doguwar riga jallabiya, ya leƙa ɗakinta tana bacci. Ya daɗe a tsaye a kanta yana kallon ta. Baya so ya tashe ta saboda ya ci abinci a gidan Musti, ba abin da yake buƙata. Don haka ya koma ɗakinsa. Dama so yake yi su yi magana aurensa, don ya dace ta sani tunda lokaci na gabatowa. Ta gama shirin ta tsaf, tana sanye da hijabinta har ƙasa, ba ka ganin kayan da ke jikinta. Ta leƙa ɗakin Hajiya, ta shiga ta zauna a kusa da ita. Tana jin daɗin sauyawar Aishan, bata taɓa zaton za ta sauya 'yan kwanakin nan ba, amma cikin ikon Allah komai nata ya dawo kamar ba ita ba. "Hajiya, anya kuwa cikin nan lafiya?" Magana ta katse mata tunanin da take yi, ta dube ta a tsorace. "Wani abu kike ji?" "A'a, ni kawai dai na gaji da cikin nan ne. Ididin da suka ce ya wuce, sannan dubi kafata yadda take kumbura." Hajiya ta matso kusa da ita, "Kada ki damu. Inda a ce akwai wata matsala tunda kina zuwa awo da sun sanar da ki. Sannan maganar EDD dama hasashe ne. Da wuya ki ga dan sun faɗi lokaci kuma ya zo daidai da lokacin haihuwar taki. Wani lokacin zaki ga yana ƙarawa ko kuma ya zo bai kai ba. Kafa ki kuma kada ki damu da wannan. Wani abu ne da duk mai ciki tana fama da kumburin kafa. Wata ma duk jikinta ne yake kumbura. Amma idan kin je yanzu za su yi miki bayani. Sannan magana zuwa gurin aikin nan, ki ɗau hutu haka mana. Dama jiya mun yi magana da Usman Gemu, ya ce idan na zo gobe shi kenan sai bayan na haihu. Yawwa, ai gara haka, don wannan zirga-zirgar ta yi yawa." Dr. Aminu ya dube ta bayan ya gama duba BP ɗinta. "Tunanin me kike yi haka? Duk sanda muka gwada ki sai mun tarar jinin ki ya hau." Ta sunkuyar da kanta. Duk yadda ta so don kada ta yi kuka, sai ta ji hawaye na bin kuncinta. Sai ya ji ta bashi tausayi. Baya raba ɗaya biyu. Tunanin Ahmad ne sa jininta yake hawa, wanda yanzu ya juya mata baya. Wayarsa ya ɗauko ya fito waje ya soma kiran Ahmad ɗin. Ya fito daga wanka kenan ya ji ringing ɗin wayarsa. Ganin lambar doctor a ransa ya ce lokaci ya yi kenan. Duk tunaninsa zai ce masa an kawo Aisha haihuwa, kamar yadda suka idan an kawo ta ɗin ya kira shi. "Kana ina?" Faɗin doctor. "Ina gida mana." "To ka zo asibiti yanzu." Ya ji gabansa ya faɗi. "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau, ka zo kawai." Ya kashe wayar. Haka ya tsaya riƙe da wayar yana addu'ar Allah ya sa lafiya, kamar yadda ya ce. Da sauri ya shirya ya fito. Ƙananan kaya ne a jikinsa. Da yake ya ɗan yi ƙiba kayan sun ɗan kama shi, amma fa sun masa kyau. Ya fito yana tashin ƙamshin turare. Ya tarar da Ummul Khair ta gama breakfast har ta kawo falo. Ya leƙa ɗakinta, wanka take yi. Yana tsaya ƙofar toilet ɗin ya ce, "Zan fita, amma yanzu zan dawo." Bai jira abin da za ta ce ba ya fita da sauri. Direct office ɗin doctor ya nufa. Ganin Aisha a zaune ya yi saurin ɗaure fuskarsa. Ya ƙarasa gurin doctor, ya ba shi hannu suka gaisa. Ya dawo ya zauna akan kujerar da ya zauna ran nan. "Ina kwana?" Ta ce da shi. Ya yi kamar bai ji ta ba. Abin bai wa doctor daɗi ba. "Kai ka ce duk abin da ya taso a sanar da kai." Bai so ya yi maganar a gabanta ba. "To kullum muka gwada BP ɗinta, za mu tara jininta ya hau. Gashi ta kusan haihuwa. Ina tsoron hakan ya ja mata matsala. Shi ne na ce bari na sanar da kai. Kai ya dace ka zaunar da ita ka tambaye ta menene damuwarta. Sannan idan da hali ma ka magance mata ita, saboda muna gudun kada a samu matsala gurin haihuwarta." Ita kam kanta a ƙasa, kuka take mara sauti.
Babban burinta shine ko da Ahmad ba zai sake zama da ita ba, ya zama na yana ɗan kula ta ko yaya ne za ta ji daɗi. Ahmad ya dubi dakta. Akwai wanda ya fi ni kusanci da ita, sannan ya san tafiye da tunaninka, shi ya dace ya zaunar da ita ya ji menene matsalar ta ba ni ba. Sannan kuma wannan aikin ku ne, ku ya dace ku bata shawarar da ta dace ko dan saboda lafiyarta. Ahmad, wannan fa ba maganar wasa ba ce. Duk duniya babu wanda ya kai ka kusanci da ita. Dole kai ne zaka zaunar da ita. Kaga, ka daina wannan maganar, doctor. Ubanta shi ya fi kusanci da ita. Ni da ma tsautsayi ne yasa ta samu ciki da ni. Amma ni ba sa'an aurenta ba ne, sannan ban dace da ita ba. Wallahi da na san saboda wannan ka kira ni ba zan zo ba. Jin maganganun Ahmad take yi kamar da arada a kanta, ta miƙe. Dakta, zan tafi. Idanunsa a kanta ya miƙa mata ledan magungunanta. Ki sha wa'annan. Ina sa ran kafin ki shanye su kin haihu. Dan har kin ɗan gota lokacinki. Sannan dan Allah ki rage tunani. Kanta kawai ta iya ɗagawa dan ba za ta iya magana ba. Sai da ta fita dakta ya hau Ahmad da faɗa. Ku kuke sawa ake zagin maza wallahi. Sai kun yi wa mace ciki sai ta zama abin wulakantawar ku. Yanzu dan Allah bata baka tausayi? Shi ma Ahmad din yayo kansa. Bata bani tausayi, kuma ba za ta taɓa bani tausayi ba. Dan ni ma san da aka wulaƙanta ni babu wanda ya tausaya min. Dakta, kar ka ga laifina, dan baka san me yake tsakanina da yarinyar nan ba ne. Duk da bana son tunawa da shi, amma zan gaya maka dan ka daina ganin laifina akan abin da na yi mata. Zauna ka ji. Ya koma ya zauna, idanunsa akan sa yana jiran abin da zai ce. Haka ya kwashe labari tun daga farko har ƙarshe ya sanar da shi. Kana kallon idanun Ahmad zaka ga wani kwantaccen ɓacin rai a cikin su, dan sai ya ji kamar a lokacin abin ya faru. Dakta ya jinjina kansa cikin tausayawa Ahmad ɗin. Tabbas an ɓata maka, amma ka yi haƙuri. Idan ka duba zaka ga ita yarinyar ta yi nadama, kai ma sai ka sassauta mata. Kuma ko da zaka ɗauki mataki akan ta, to ka bari ta haihu, saboda muddin ta zo haihuwa a wannan halin, ba wai iya ita abin zai shafa ba, har da ɗan da ke cikinta. Magana ƙarshe ta yi tasiri a zuciyarsa, ya ji a ransa zai ɗan dinga rangwanta mata, amma fa tana haihuwa zai ɗora, a dai samu ta sauka lafiya. To dakta, na ji. Ya shafa cikinsa. Bar na je gida, yunwa nake ji, ban karya ba na fito, dan na zaci haihuwa ce. To ina ruwanka da haihuwar tunda ba lebo zaka taya ta ba? Ya miƙe yana faɗa, idan ranar ta zo zaka ga abin da zan yi. Ya fito harabar asibitin ya ɗau motarsa ya fito. Wata ya gani da hijabi ruwan zuma har ƙasa. Shi kam yana son ya ga mace ta yi shigar mutunci. Ya bi ta da kallo, har ya ɗan gota ta sai ya ga kamar Aisha. Ya ɗan tsaya setinta, ta tsaye da wata mai dafaffiyar masara za ta siya, tabbas ita ce. Duk da cewar ta yi baƙi, sannan duk ƙuraje sun ɓata mata fuska, amma ya gane ta. Saboda tunda suka samu saɓanin nan baya ko kallon inda take, ballantana ya kalle ta. Yanzu ma da suka haɗa a ofis ɗin dakta bai kalle ta ba. To ina mota ta ya ganta a ƙasa. Wata zuciyar ta ce, to ina ruwanka da ita? Ya ja motarsa da sauri ya bar gurin. Tunowa da maganar dokta ya sa ya tsaya cak, ta cikin madubi yake hango ta, ta sai masarar ta biya, sannan ta ci gaba da takowa. Motar da ta gani a gaban ta yasa ta kura mata ido, kamar motar Ahmad, ta faɗa a ranta. A hankali ta ci gaba da tafiya, duk yana kallon ta ta madubin motar. Sai da ta zo setinsa sannan ta ga shi ne. Gudun kar ta tsiyaye mata wulakanci, sai kawai ta ci gaba da tafiyarta. Ya tashi motar ya bi bayanta, sai da ya zo dab da ita sannan ya yi hon, ta juyo tana dubansa. Ta gane me yake nufi, ta ƙaraso ta buɗe motar ta shiga. Har ranta ta ji daɗin hakan, tana shiga ya ja motar. Ba wanda yawa wani magana a tsakaninsu. Yau har ƙofar gida ya kai ta, ya yi fakin. Ta ɗora hannu za ta buɗe motar ya ce, ina motar ki? Kanta a ƙasa ta ce, da ita na fito. Tsaya min tai sai na kira bakanike ya zo ya tafi da ita. Ni kuma na hau a Daidaita Sahu na ƙarasa asibitin. Me yake saka ki damuwa da har yasa jinin ki yake hawa? Ya ƙara jeho mata tambayar. Ta yi shiru tana rasa amsar da za ta bashi. Ganin ba ta da niyyar magana ya ce, ki rage tunani saboda lafiyarki da abin da yake cikinki. Za ki iya tafiya. Ta so ya bata dama ta yi magana, amma ta san yanzu idan ta ce za ta yi magana kanta zai yiwu, don haka ta buɗe ƙofar motar. Idanunsa akan kafafunta da suka yi sintim. Cikin mamaki yake duban ta har ta fito. Dan kumburin kafar ya bashi mamaki. Hafsa ta yi kumburi, amma ba irin wannan ba. Yana kallon ta har ta shige gida. Ya yarda da maganar doctor da ya ce ta yi nadama. Dan tun da ya ganta da hijabi, ya san ta ɗan sako. Allah ya shiryar da ita. Ya faɗi tare da tashin motarsa ya bar ƙofar gidan. A ransa ya ce, albarkacin ɗana da ke cikin ki kike ci. Tana zaune ta tasa kwanukan abinci a gabanta, ta ci uwar kwalliya, shi kawai take jira. Jin darin mota ta miƙe ta leƙa. Shi ɗin ne kuwa, ta koma ɗaki tare da fesa turare tana kallon kanta a madubi. Ita kanta ta san ba ƙaramin kyau ta ba. Tana fitowa yana shigowa suka haɗa ido. Sam ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ƙaraso. Za ta zauna ya ce zo nan. Da sauri ta dube shi. Zo mana. A sanye ta nufi inda yake. Ya ja ta jikinsa, ta sinne kanta a ƙirjinsa.
Kin yi kyau, uwar alkhairi. Gaba ɗaya ta kasa sukuni, ya sake ta suka dawo suka zauna. Ta fara haɗa masa tea, har lokacin ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Ta gama ta miƙa masa, ya karɓa ya fara kurɓa. Ke ma ki haɗa mana. Na karya. Maimakon ki jira ni? Na jira fa, da na ji shiru ne shine na karya, na saba da wurin nake karyawa. Da ya gama ya koma kan kujera ya zauna, ta miƙe tana gyara gurin. Sai da ta gama ya ce, "Dawo na mu yi magana." Da sauri ta dube shi, Allah ya sa ba magana alƙawarin nan zai mata ba. Ita kan ba ta son zancen. Dan yanzu tana son mijinta, ta ma manta da wani Uncle Sadis. Ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi, ba tare da fargaba komai ba ya ce, "Aure zan yi, Ummul Kairi, har an kai lefe. Yanzu 'yan kwanakin da suka rage ma ba su da yawa." Canzawa ta cikin ƙanƙanin lokaci yasa ya kasa ƙarasawa. San bai san za ta nuna damuwa ba tunda ba son sa take yi ba. Shi yasa direct ya gaya mata ba tare da kwana-kwana ba. Amma sai ya ga akasin hakan. Ji ta yi gabanta ya faɗi, ranta ya gama ɓaci. To ko lefansa aka kai, kwanaki da ta ji ana magana kai lefe. Amma ba wanda ya gaya mata? Idan kuwa haka ne an munafurce ta. Ta ɗauka idan kowa bai gaya mata ba, mutuniyarta za ta gaya mata, wato Khadija. Amma ya nemi aure har an kai lefe aka rasa wanda zai gaya mata. Ta ji hawaye ya sauka akan kuncinta. Tuna Ahmad ya ruɗe. "Ummul Khair, dan Allah ki yi haƙuri. Ban san magana za ta ɓata miki rai ba." Miƙewa ta ta shige ɗaki, ya bi ta da kallo, a ransa ya ce, ko dai ta fara son sa ne. Da alamu kam, idan ba ta son sa ba za ta nuna kishi a kansa ba. To ko dai wani abu ne ya ɓata mata rai ba wannan ba. Ya jima a zaune yana tunani, can ya miƙe ya nufi ɗakinta. Sai dai yana zuwa ya ji ta rufe ƙofar, abin bai masa daɗi ba, ya fice daga gidan. Tana falo tana kallo sai ga Khadija, idanunta a kanta, ta ƙaraso inda take. Ganin yadda ta ɗaure fuska ya sa ta dube ta. "Lafiya, Anti Ummu?" Ta dube ta. "Yanzu Khadija, dama zaman munafurci muke yi?" Cikin mamaki take dubanta. "Me ya faru? Kin fi kowa sani." "Wallahi ban sani ba." Ta ce, "Za ki ce min baki san uncle ɗinku zai yi aure ba?" Ta yi shiru, ta ci gaba da faɗin, "Wallahi kin ban mamaki. Na zaci ko kowa zai ɓoye min, ke ba za ki ɓoye min ba." Ta fuskanto ta sosai. "Kin ga, kada ki ga laifina. Wallahi ban sani ba sai ran da za a kai lefe. Kuma anti ce ta gargaɗe mu akan kada mu sanar da ke, wai shi uncle ɗin ne ya kamata ya fara gaya miki. Kin ji dalilin da yasa ban gaya miki ba." "To wace ce ita, kuma a ina take? Ya sunanta?" Khadija ta sa dariya. "Wannan tambayoyi sai ka ce a gaban alƙali? To sunanta Halima, kuma a Kano take. ‘Yar abokin abbansa ce, kuma kanwar babar Momi. Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Yanda na ji wai babanta ne ya bashi ita bayan rasuwar yayarta." Ta yi shiru tana sauraron ta. Khadijan ta matsa kusa da ita. "Ni fa a sani na ba kya son uncle. To ba kya son sa, menene na kishin sa?" Ta dube ta. "Da kika sani Khadija, wallahi yanzu ina son sa fiye ma da Uncle Sadis." Ta zaro ido. "Da gaske?" "Wallahi kuwa Khadija, kin san bana ɓoye miki komai. Burina shine ni ma ya so ni ko rabin wanda nake yi masa ne. To bari ki ji, wallahi shi ma yana son ki. Idan kika duba irin hidimar da yake miki, ke ma kin san yana son ki." Ta yi shiru. Tana tunanin gaskiya Khadija ta gaya mata. Banda hidimar da yake mata, yayin da yake nuna mata kadai ya isa ya sa ta san yana son ta din, musamman a wannan dawowar. Kin yi shiru, sai kawai ta yi murmushi. Musti ya ɗauka suka je inda ake masa gini. Ginin ya burge shi, kuma an masa yanda yake so, dan har an kusa kammalawa. Daga can kasuwa suka wuce, duk zirga-zirgar na hankalinsa yana kan Ummul Kairi, sai magariba ya isa gida. Tana ɗaki ta idar da sallar magariba tana zaune, ta ji motsin shigowarsa. Ta miƙe ta fito falo. Yanayin da ta ga fuskarsa tsoro ya kama ta, ta bi shi ɗaki. Sanda ta shiga har ya shiga toilet, ta zauna a bakin gado tana jiran fitowarsa. Sanda ya fito ta ce, "Sanda zuwa." Ya mata shiru, ta ji ba daɗi. Zai fita ta sha gabansa. "Uncle, me na yi maka?" Ta faɗa a marairaice, idonta na kawo hawaye. A ransa ya ce, wai me yasa kuka baya wa mata wuya ne? Abu kankani sai kuka. Ya dube ta. "Dan me zaki rufe min ƙofa?" "Kai haƙuri, ba zan sake ba." Ta bashi tausayi. Yayi murmushi, "Shikenan, bar na dami magana." Ta amsa masa da to. Yana zaune bayan ya gama cin abinci, ya dube ta. "Ɗazu muna magana kika tashi kika tafi." Ta sunkuyar da kanta. "Baki ma tsaya kin ji ƙarshen abin da zan faɗa ba. Magana aure na ne." "Allah ya sanya alkhairi, amma dan Allah a bar zancen." "Me yasa?" Ya faɗa yana dubanta. "Ni dai bana so." Ta faɗa idanunta na zubar da hawaye. "Shikenan. Me yake so na sai miki ko na baki?" "Ai ka bani." "Me na baki?" Ya faɗa idanunsa a kanta. Shiru ta yi, ya san mota da ya bata take nufi. Ya gyara zamansa. "Idan mota kike nufi, bata cikin abin da zan baki na aure na. Dama na jima ina so in sai miki ita. Musamman da na ga kin iya." Ta dago kanta tana duban sa. "Ni har motar ta fita daga raina tun da ka bin maganar aure." Yayi murmushi, "Mota bata shafi aure na ba."
Shiru yayi yana tunani, ya ga alamar yarinyar nan ta fara sansa, dan ya hango hakan a ƙwayar idanunta. Dan ya tabbatar da hakan sai ya ce, "Sai magana alƙawarinmu." Ta ɗago kanta. "Ka bari za mu yi maganar a waya idan ka koma." "Saboda me?" Ta yi shiru. "To shikenan, an jima zan kawo miki wayar da na sai miki, babbar waya." Ta ɗan saki ranta. "To na gode. Zan je na kwanta. Tun yanzu?" "Eh, bacci nake ji." Shiru kawai yayi mata, amma ya san duk magana auren ne yake damunta. Dan ya san bata kwanciya da wuri. Wani lokacin ma shi yake riga ta zuwa ya kwanta, ita tana falo tana kallo. Amarya Halima tun da aka kawo lefe ake ta rawar kai. Dama ta sa aka yi mata dakan tsimi da zuma. Ta kai abinta gidan makota. Kullum tana can tana shan abinta. Abin har da rashin hankali. Dan san bata bin doka. Duk maganar da aka ce mata na mata ne, za ta sha ba tare da tunanin illar da zai haifar mata ba. Dama can tana da ƙiba, magungunan da take sha kuma suka ƙara hura ta. Ta zama kamar giwa, banda waɗanda suke saka ta yoyo. A yanzu jin kanta take yi kamar ta kai kanta ɗakin miji. Allah Allah take yi lokaci ya zo. Duk abin da mahaifiyarta bata san wainar da ake toyawa ba. Dan a tunaninta sai ta fara shan na sanyi kafin ta fara shan magungunan mata. Dan duk ta tanade su. Nan kuwa ta karɓi kuɗi a gurin Ahmad da sunan gyaran jiki. Aka kwaso mata magani tana ta faman banka. Yau tunda ta zo aiki suna tare da Usman Gemu, yanda duk ya ta rami sai ta bashi tausayi. Nasiha ya dinga yi mata, sannan ya ce, "Ki dage da addu'a, Allah zai kawo miki mafita. Na sani baki da buri irin ki ga kin koma ɗakin ki ko?" Ta daga kanta. "To ki ci gaba da addu'a. Kin ci sa Ahmad ɗin ma yana son ki. Bacin rai ne yake sa kike ganin ya juya miki baya. Kuma gaskiya kowa ya dole ya haka, dan shi ma ba a kyauta masa ba. Amma idan kika yi haƙuri komai zai wuce. Da zarar ya wuce soyayya ki za ta dawo zuciyarsa. Ke dai ki kasance ya ta gari sannan ki gyara halinki. Don hakan ne zai sa ya saurin waiwayarki." Ta ji daɗin maganganunsa don haka ta yi masa godiya. Ya yi murmushi ya ce, "Ba sai kin gode min ba. Sau nawa zan gaya miki ina jin ki ne kamar Nusaiba?" A hankali ta ce, "Allah ya ji ganta." "Amin." Ya faɗa yana jin babu daɗi na rashin ‘yar uwarsa. "Daga yau kuma kin ɗauki hutu sai Allah ya sauke ki lafiya. Kin yi 40 sai ki dawo. Ga nan ba nan ko da akwai wani taimako ko shawara da kike nema, ƙofa a buɗe take. Zan taimaka miki." Ta karɓi namba sannan ta miƙe ta nufi gida. A hanya take ɗan jin ciwon mara. Abu kamar wasa sai ta ji ya ci gaba. Da ƙyar ta ƙarasa gida, ta yi fakin. Ta daɗe a zaune ta kasa fitowa. Duk tsoro ya kama ta. Tabbas wannan abin ne ya zo, in ji mai tsoron wanka. Jin ya lafa mata ta fito a hankali ta shiga cikin gidan. Ba kowa a falo, ta shige ɗakinta ta kwanta. A tunaninta za ta iya daurewa, amma ina, ciwo sai gaba yake yi. Idan yayi yayi sai kuma ya lafa. Hajiya ta girka mata miyar alayyahu ta ɗora mata akan shinkafa. Ta nufo ɗakinta, sai ta iske ta tana ta murƙususu. Hankalinta ya tashi. "Haba Aisha, kina wannan halin amma baki sanar da ni ba? Tashi mu gani." Ikon Allah. Ta karkato ta ta tashi, sai kuma ta nemi ciwo ta rasa, ta fara murmushi. Hajiya ta zuba mata ido. "Haka yake min, idan yayi sai kuma ya lafa. To ungo, yi sauri ki ci abincin kafin ya taso. Ba a so mai naƙuda tana jin yunwa. Hakan zai sa ta sha wuya gurin haihuwa. Amma idan kika ɗan ci abinci, za ki ɗan fi jin ƙwari gurin yunƙuri." Ta amshi abincin ta fara ci, amma ta fara tsorata. Dama ita ta daɗe tana tsoron naƙuda, dan ta ga waɗanda suka mutu gurin haihuwa. "Anya Hajiya zan iya haihuwan nan kuwa?" Ta yi murmushi. "Za ki iya mana Aisha. Idan Allah ya baki da sauƙi yanzu yanzu ne za ki haihu. Ke dai daure ki cika cikinki." Haka ta dinga tura abincin. Ciwo na tashi ta ajiye plate ɗin tare da cije leɓe. "Sannan Aisha," Hajiya ta ce da ita. Ciwon na lafa ta ce, "Ɗauki ki ƙara mu je asibiti." Ta ɗauka ta soma ci. Ɗakin Alhaji ta nufa, yana kwance, amma ba bacci yake yi ba. "Alhaji, Aisha ta fara naƙuda." A firgice ya tashi zaune. "Amma shine ba a tafi asibiti ba?" "Yanzu ai ta fara, asibitin za mu je. Na ga babu mota ne sai tata. Eh, na aiki direba ne da tawo motar. Mu je na kai ku da ta Aishar. Ɗauko min mukullin na gyara fakin." Suna zaune a falo yana nuna mata yadda za ta yi amfani da wayarta, dan bata taɓa riƙe babbar waya ba. WhatsApp ya tura mata, ya buɗe mata yana nuna mata yadda abubuwa suke. Wayarsa ta yi ringin. Ummul Kairi ce ta miƙa masa. Number doctor ya gani, da sauri ya ɗaga. "To ga ta nan an kawo ta haihuwa. Kuke gani nan." Yana kashe waya ya miƙe. "Ina za ka je?" Faɗin Ummul Kairi, "Ina zuwa yanzu zan dawo." Yana hanya ya ga kiran Hajiya, ya ɗaga suka gaisa. "Ahmad, muna asibiti da Aisha." "Okay Hajiya, gani nan." Ya kashe wayar ya ci gaba da tuƙi. Kasancewar naƙudar tata bata kankama ba, idan ta fara sai ta lafa, ya sa ba a shiga da ita labour room ba, tana ɗaki ita da Hajiya, inda Alhaji yake zaune a waje cike da tashin hankali. Ji yake yi kamar ya cire mata ciwon. Dama Aisha da raki, balle kuma naƙuda.
Ita da ciwon kai ma kuka take masa. Shi yasa duk ta bi ta ruɗa su, alhalin naƙudan ma da saura sosai. Direct office ɗin doctor ya fara zuwa, ya same shi shi da wata nurse, yana sanar da ita abin da za ta yi mata. Ya daga kai yana duban Ahmad kamar wanda aka jeho. Ya yi murmushi, "Ka kwantar da hankalinka, haihuwar da saura fa. Na lura yarinyar akwai raki." Ba haihuwar ba ce kenan. A'a, haihuwar ce, amma ba yanzu ba. Saboda Dr. Maryam ta duba ta, ta ce wataƙila ma sai cikin dare. Ya zauna yana faɗin, "Shine ka kira ni? Kai ka ce ana kawo ta na kira ka. To ai ni haihuwar nake jira ba naƙudar ba." Ido doctor ya zuba masa, anya babu wani abu a zuciyar Ahmad akan haihuwar nan kuwa? Ya ja bakinsa ya shiru. Ko za mu je ka ganta? A'a, ba sai na ganta ba. Jin shiru Hajiya ta kuma kiransa, ya ɗaga, ta ce, "Ko baka gane inda muke ba ne?" Ina gurin doctor ne. Yana zaune duk bayan 'yan mintuna yana duba agogo, can ya ji kiran sallah, ya tashi zai je masallaci. Ya ga Alhaji kaman ba zai masa magana ba, sai ya ga rashin dacewar hakan. Duk lalacewarsa ƙanin mahaifinsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya daure ya ce, "Ina wuni?" Ya amsa a daƙile, yana faɗin, "Lafiya." Bai damu ba ya wuce masallaci, shi ma alhajin masallacin ya je, a tare suka yi sallah, amma Alhaji ya riga shi fitowa, don hankalinsa yana kan Aisha. Saboda ita ya ki tafiya gurin kasuwancin da suka kulla, ya ce sai ta haihu zai tafi tunda haihuwar ta kusa. Yana zaune har dare amma haihuwa shiru. Zuwa yanzu naƙudar ta taho gadan-gadan. Abu kamar wasa sai gashi har 11n dare. Ahmad ya dubi dakto. Wai har yanzu? Ya girgiza kansa. Abin na yarinyar nan ya fara bani tsoro. Ya dube shi, kamar yaya? To har yanzu dai gashi kuma naƙuda ta taho sosai. Sai lokacin ya ji yana son ganinta. Dakto, mu je na ganta. To Ahmad, mu je. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.